Zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan, yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji, ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masa kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in son samu a kula sosai, a kula sosai ban da wasa. Duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsalar da za ta biyo baya. Kuma muna fatan Ubangiji Allah kai ka lahiya maido ka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riƙo. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal. Amal.
Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko. To ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Ya kwana biyu? To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komai na tahiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune. Ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki. A insha Allah na kai saƙonka. Allah rawan nan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina ta jan kunne, suna ƙoƙari. Ina ta jan kunne insha Allah. To ya Alhaji. Na yi. Sai nan gaba za a zo ko? To Allah dai ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu nan.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku.
Wow.
Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ci wannan jarabawa.
Don haka duk wanda ya faɗi jarrabawa to gaskiya bai da wannan albishir ɗin. To, saƙon da ya ce in ga muku kenan. In kunne ya ji jiki ya tsira.
Ai mama ki kwantar da hankalinki. Wannan kyautar tawa ce.
Allah Amal.
Allah.
To. Ah, to yayi kyau.
To mama, ina sa mu a nasara.
Zauna. Ina prescriptions da na baki na ce min ki haɗo min magunguna a pharmacy?
Ba kai kace idan na karɓo maganin na haɗa maka da prescription ɗin aje maka a mota don kar ka manta ba?
Sorry, wallahi na manta. Thank you. Ina so zan je gida. Ina da patients a gida da ya kamata in je in duba in ga jikin nashi yake. Wannan file ɗin receipts ne a ciki na patients da ya kamata a sallame su a yi sake admitting wasu sababbi.
Amma dokta, ka haɗa da takardar sallama wannan inyamuran kuwa?
Eh, duk yana ciki.
Okay. Sai an jima.
Saddiku na, ka ci abinci mana. Ci abinci Saddiku na. Yau Saddiku na, ka ci abinci. Yawwa. Ni wallahi na yi da na sanin wannan auren. Da na san haka abun zai kasance da ban bari an je Yola ɗaurin auren nan ba. Haba, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, abun yau daban na gobe daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sharrin auren nan ya fi alkhairinsa yawa. Mutum ko ruwa ya gagara sha, bellantana ya kai ga loman tuwo. Kai. Alaikum salam.
Yaya jikin nashi?
Da sauƙi.
Wannan ciwon nashi baya son hayaniya, baya son damuwa, yana da buƙatar hutu sosai. Mu je falo in baki magungunan da ya kamata a rinka bashi. Wannan za a rinƙa bashi ɗaɗɗaya, ɗaya da safe, ɗaya da daddare, sau biyu kenan. Wannan kuma ka bashi ɗaya da safe shi kenan. Wannan kuma sau huɗu. Bayan duk awa 4 za a bashi guda ɗaya, bayan duk awa 4 za a bashi guda ɗaya, shi ne zai baki guda huɗu.
Wannan sau biyu a rana ɗaya.
Eh.
Da safe da yamma. Wannan kuma sau ɗaya a rana ɗaya. Wannan kuma kowane bayan awa 4.
Haka.
Amma likita, ya za a yi hankalin nashi ya dawo jikinsa?
Ito maganar dama da nake so kenan yanzu in gaya miki. Idan da son samu ne, yana da kyau a samu wata mace ko da a cikin dangi haka wacce za ta rinƙa kasancewa tare da shi a kullum, ta rinƙa kula da shi. To insha Allah dai suna tare, to.
To a hankali a hankali zai soma tunawa da rayuwar da suka yi da Amina har hankalin shi ya dawo jikin shi.
Doctor, yin haka kana ganin hankalin zai sa hankalinsa ya dawo jikin shi?
Insha Allahu. Ai gushewan Amina gare shi shine ya jawo mishi matsala a ƙwaƙwalwa. To amma in dai za a samu wata mace ta rinƙa tunawa da shi, ta kula da shi ɗin, to insha Allahu zai samu sauƙi in Allah ya yarda.
To in dai haka ne, ya zo gidan sauƙi. A gidan su Amina akwai 'yan mata guda biyu. Yanzu zan kira Hajiya Abu a waya ta zo mu tattauna mu san mafita. Yawwa likita, ya maganan 'yan sanda kuma?
Eh to gaskiya dai kusan kwana 3 kenan ina neman shi Inspector Abdullahi. To duk lokacin da muka yi magana da shi dai maganganun da ya ba daɗi dai gaskiya.
Ban fahimce ka ba likita.
Eh to 'yan sandan suna can suna kan bincike suna neman ta, to amma har yanzu babu wani labari a kanta har yanzu.
Inna lillahi.
To amma dai in tana raye dai da yardan Ubangiji, to koma ina take dai za a same ta in Allah ya yarda insha Allah.
To Allah ya sa.
Amin amin. Amin amin.
Yawwa Hajiya, ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Yaya gida kuma?
Lafiya lau. Ya kuma jimamin mu?
Alhamdulillah.
To muna nan muna ta addu'a dai Ubangiji Allah ya bayyanar da ita.
Amin don darajar ma'aiki.
Ya nuna bayyanar mana da ita.
Amin don
Kai abin da bai yi daɗi ba wallahi.
Ina wuni Hajiya?
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau. Ya cikin yayan namu?
Jikin shi da sauƙi.
To Allah ba shi lafiya.
Hajiya, dama na zo da ɗan wani neman taimako ne.
To ina jin ki Hajiya Laraba. Allah ya sa zan iya.
Hajiya, daman likita ne. Ya bani shawarar in nemi yarinya za ta ɗan kula min da Saddiku. Ko za a samu hankalinsa ya ɗan dawo jikinsa. To shine na ce bari dai na ɗan zo ni in same ki ko zan samu yarinya guda ɗaya a wurinki ta je ta ɗan zauna da shi.
Hajiya Laraba kenan, yanzu kina ga wannan abun ba son kai na Hajiya Laraba? Ke ai gara naki, kina ganin sa ma yana kwance. Ni kan da tawa ma ban san inda take ba tukunna, kuma in daɗa baki wata Hajiya Laraba, kin ga wannan abu yayi?
Gaskiya ne. To babu damuwa Hajiya, zan koma. Na bar shi shi kaɗai a gida. Sai an jima, yawwa.
Mutanen duniya kenan.
Amin alaikum salam. Usman. Sannu da zuwa.
Yawwa. Ya jikin nashi?
Da sauƙi.
Yana shan magungunan dai ko?
Yana shan.
Ya maganan fa yana yi?
Sai ya yi yunƙurin zai yi magana, amma abun sai ya gagara. Yau sau uku kenan yake haka.
Ya maganar wacce za ta zauna da shi ɗin an samu?
Wallahi ba a yi nasara ba. Ban dace ba.
Na ma na yi tunanin hakan. To amma ina tunani a cikin nurses ɗina zan yi wa ɗaya magana a cikin, idan ta amince sai a kawo ta ta zauna da shi ɗin ta taimaka.
Wa, to Allah Ubangiji ya sa a dace.
Amin amin.
Yawwa doctor, ya maganan 'yan sandan?
Eh to suna nan dai har yanzu dai ana nan ana kan bincike, amma har yanzu babu labari.
Allah ya sa a dace.
Amin amin. Duk da cewa aikin da kike aiki ne na taimako, to amma wannan karan aikin da nake so in sa kike yi Ya sha bamban da aikin da kika saba yi.
Ban fahimci ka ba, dakta.
Mafarki kuma. Assalamu alaikum. Mai wayar ya shiga wanka.
Taɓija. Da na kawo ƙarshen tanadi na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An kira wayarka.
Namba ne ko da suna?
A'a, namba ne.
Kin ɗaga ne?
Eh, na ɗaga kawai na ce baka kusa sai aka kashe wayar.
Kin ji wayar a kashe take.
To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya.
In je in karya ko mu je mu karya?
Duk ɗaya.
Ban gane ba.
Menene a ciki? Tafiyarka ita ce nutsuwata. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka.
To, tun da kin matsa, mu je. Laila, Laila. Shi yasa ko da yaushe nake jin daɗin zama da ke. Bismillahirrahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗin rayuwa. Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari irin ki shine jin daɗin rayuwa.
Kar ka yi inkari akan hakan, domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantacciyar rayuwa.
Me yasa ba zan yi inkari da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da kika ganta abokiyar zaman rayuwa ce, amma mace ta gari tamkar ki ita take samar da jin daɗin duniya. Kin san fa ina bacci fa, na biya shi? Subhanallah.
Me ya faru?
Laila, lokaci ya ƙure, ya kamata cewar haka ina ofis domin akwai muhimmiyar zaman da za mu yi da CEO na Madi Electric.
Haba, amma da ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fita ko?
Ba damuwa, na san za su neme ni a waya kuma na bar waya a ɗaki. Bari in shiga in kira su.
A to, yanzu ka ci, in ya so na je na ɗauko maka waya.
A'a, bari zan shiga in yaso zan kira su zan fito. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan wace ce kuma ta kira tana murmushi?
Dole na san inda Laila take kafin a ji muryata.
Anya wannan ba Laila take nema ba kuwa? Bari dan kira ta. Kuma ta ki ɗaga number. Yes.
Ai in ma baka ci yau ba akwai rana ita yau. Don wallahi da zama da kishiya gwara tashin duniya. Assalamu alaikum. Ke kan mutumin kamar wani mai wankin ido. Ya ƙi cin abincin nan fir?
Kar ki ce min har yanzu baki samu ya kin ciyar da shi maganin nan ba.
Ina ko ya ci? Mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ƙi ci?
Ban gane ba. Kina nufin yaƙi?
Yadda kika gaya mun fa haka na yi, domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi ya shiga ɗaki.
To kar ki yi sauri. Ki tabbatar da cewa ya ci abincin nan kafin ya fito, ko da ɗanɗanon ne ya taɓa harcensa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa nake magana?
Kana magana da kabarinka ne.
Kabari na kuma?
Na san kai ba rabon maza ba ne, amma daga yin maganan kabari na ji duk ka rikice.
Gani na dai a cikin gida nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa?
Mutanen da suka cika littafinsu da sharri suke tsoron kabari, ba irin ka ba da kake ambaton Allah a fili da kuma ɓoye. Me kuma taimakon na ƙasa da shi, hassada da girman kai ba sa cikin ajandunka. Saboda ni matarka ne, insha Allah.
Matata kuma? Ai matata tana gidana kusa da ni kuma yanzu haka.
Wannan kuma wace ce take wa kanta fatan mutuwa?
Mutuwa kuma?
Mutuwa. Domin kuwa na zaɓi na kashe a kashe da na rayu da kai ina raba kwana da wata.
Wai me yake damun ki ne? To ki mayar da makamanki. Wannan ta kiran ban san ta ba. Kawai ɗaga wai na yi kuma na bata masa daidai da ita.
Kar ka ɓoye min komai domin kuwa na ji duk abin da kuka tattauna da ita. Amma ka sani babu kalan biyayyar da bana maka. Sabida haka akan kishi babu irin abin da ba zan iya aikata maka ba.
Laila, wai me yake damun ki ne? Na ce miki ba komai. Mu je mu ci abinci kawai.
Domin ka tabbatar min da ba komai, ka bani nambanta na gwada kiranta.
Ok, wannan ba komai. Ka nan guda. Mata, na sauƙi. Laila, a har yanzu akwai rashin yarda tsakanina da ke?
Ba wai rashin yadda ba ne. Kawai dai ina so na mata togaciya ne kuma na kira wayar ba ta shiga.
To shikenan, yanzu ina son ki saki ranki, ki yarda da ni. Ki saki ranki mu ci abincin nan. Don ni ba zan ji daɗi ina cin abincin nan ina kallon ranki a ɓace ba. In kuma ba haka ba, in tashi in tafi in bar miki abinci.
Shikenan to.
Na. Laila, gaskiya tun da muke da ke ban taɓa jin daɗin girkin ki irin na yau ba.
Ya ka ji girkin?
Kai, ai yafi na kullum. Zan so a ce duk da ba kya cin abinci ko da min ki ɗanɗana kan harshenki don ki taya ni tarayya wajen jin daɗin wannan girkin da kika yi.
To, in kuwa haka ne bari na haɗa da doyan mana.
To da zan fi kowa jin daɗi kuwa. Subhanallah.
Kin ciyar da shi wannan maganin? To alhamdulillahi, ke da kishiya kuma kun yi hannun riga. Shegiya. Ke da kishiya kan mutu raba, takalmin kaza. An yi mai wuya, saura ɗaya.
Mu namu aiki ne, biyan buƙata kuma yana wurin Allah. Idan ya so, ya biya buƙata. Idan kuma bai so ba, ya musanya miki da mafi alkhairi.
To malam, ai babu wani alkhairin da ya wuce na yi aure.
Gaskiya ne. Maganar gaskiya, ba don na kula da nutsuwarki ba, da ba zan haɗa miki wannan maganin ba. Domin ni ba na zalunci.
Malam, wallahi ni babu zalunci a raina. Da gaske nake yi, ina son sa.
To, ga wannan. Wannan, ki san yadda za ki sa masa abinci ya ci, kuma sai ranar Alhamis. An ma fi so ya karya da shi.
To malam, na gode.
Ga wannan. Wannan turaren da kike gani, ana so idan ya ci abinci, kafin ya kasayar da shi, ki fesa masa, ke ma kuma ki fesa a jikinki. Yanda turaren ya game jikin shi da kuma naki, haka soyayyarki da ke da shi ba mai raba ku sai dai mutuwa.
To malam, na gode sosai.
Ni ba godiya za ki min ba, zan dai ƙara jaddada miki, kada ki zalunci bawan Allah.
Malam, ina son shi fa. Alhamdulillah. Bari na gaggauta kafin ya fita.
Zan tafi.
To yanzu idan ka tafi sai yaushe?
Haba, Laila, sai ke ce wanda na tafi baran dawo ba.
To da bambanci ne, ai ni duk lokacin da za ka yi nisa da ni ji nake tamkar ƙasar za ka bari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, Jamila? Ke ce a gidan nan?
A'a, baka fita ba ne?
Gani nan dai ina kan hanya zan fita yanzu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Shi ne za ki dako mini sammu ko kuma Jamila?
To me laifi don ta zo gidanki da safe?
Gaya mata dai, ban sani ba ko rowan abun karya take mini.
Au, sharrin da za ki min kenan?
Laila, da Allah shiga ki ɗauko min turaren nan faisa, na manta.
Yawwa, akwai turaren da na siya a nan. Bari na fesa maka.
Me yasa?
A'a, ai ko ba komai, na taya ƙawata kishi.
Amma kina gani hakan bai haɗa ku faɗa ba? Kin san ƙawarki da masifar kishi fa.
Ai in dai a kanka ne, sai dai ta yi haƙuri.
Ya jikin patient ɗin naki?
Patient ɗina ya samu sauƙi kam, don har ya fara magana ma kaɗan kaɗan, ya fara cin abinci.
To alhamdulillah. Sai ki ƙara ƙoƙari sosai.
Dakta, ya za a yi ne na samu ainihin hoton budurwar shi wacce ta ɓace?
Hoton tsohuwar matar shi?
Eh.
Hoton matar tashi? Kai, wallahi ba ni da shi kuma gaskiya ban san yadda za a yi a samu ba. Ban san yadda za a samu ba.
Ok to, Dakta na gode. Zan koma bakin aiki don akwai abubuwan da ban ƙarasa ba.
Alright.
Sannu ko?
Ka tashi min a gabana. Mugu kawai, azzalumi mai halin dabbobi. Ai ba mari na za ka yi ba, kashe ni za ka yi kamar yadda ka saba kashe mutane a idon duniya. Kuma ka kashe a gabana.
Ki a hankali. Ba kowace iriyar magana zuciya ta ke ɗauka ba.
Ka cuce ni. Ka lalata min rayuwa na.
Zulaihat, ina Hajiya?
Hajiya ta tafi Dubai last week.
Amina ta dawo?
Wai kai har yanzu kana zaton Amina za ta dawo ne? Amina kan ta hallaka.
What?
Domin shekara ba wata ba ne ko sati. Kwarai kuwa Amina kan ta hallaka. Domin daga ɓacewarta zuwa yau wata na raye ma ta lalace.
Ke, dakata!
In ma ka ganta sha'awan ganin ta ba.
Ki dakata! Ki dakata nake!
Labarin ta ba. Tun da gani ma sai a warware wancan zancen. Na san Anti Abu ma za ta goyi bayan haka.
Ki tsaya bari in faɗa miki. Duk yadda Amina ta kai da lalacewa, ta fiye miki. Nurse, ki dube ta fa. Yarta nake aure. Amma don tsabar mugunta irin nata, burinta a ranta in rabu da ita, in aure ta. Bari in gaya miki, daga nan daji zan shiga neman farin ciki na. Tunda cikin daji ta ɓace suna nemo ta.
Baka gama samun lafiya ba, ka ce za ka shiga daji yanzu. Ka bari sai ka warke.
Nurse, ya zama wajibi in shiga daji neman matata.
To yanzu idan ka shiga daji, ta ina ka san za ka ganta? Bayan dajin da yawa yake, ga ɗimbin haɗarurruka a ciki ga masifa. Don Allah ka bari Hajiya ta dawo.
Hajiya, ai da ta damu da ni, da ba ta yi tafiya ba.
Ka daina faɗa haka, Hajiya ta damu da jikinka. Jikin naka ne ya tsorata da yawa, shi ne ta fita ta je ta nemo abin da za a maka magani.
Haba nurse, ta ya za a yi duk abun da na tara na mallaka a ce a ɗan jinyar da na yi bai wuce ƙirga kwanakin ba a ce sun ƙare har ta tafi neman wani kuɗi?
Sadiq, wata 13 kenan baka cikin hayyacinka ba tare da ka san inda kake ba.
Wata na 9 kenan a gidan nan, ina kula da kai ni da na zo daga bayan nan kenan.
Yanzu kuna nufin Amina shekaranta ɗaya tana daji a can tana cikin wani hali, ni kuma ina nan a gida a kwance.
Ƙwarai ma kuwa, wannan ba shakka.
To ya zama wajibi in je neme ta. Ina alƙawarin da na ɗauka mata zan zama mata gata ko tana nan ko ba ta nan. Ina alƙawarin da na ɗauka mata cewa zan share mata kwallar maraici a cikin idonta. Ina alƙawarin da na mata zan samar mata ‘yancinta, zan share mata kwallarta na maraici. Kinga, ya zama wajibi in nemo ta.
Sadiq, Sadiq, Sadiq.
Fatima, lafiya na ganki wannan lokacin?
Ina lafiya, doctor.
Kada da ke ce min jikin patient na ke yi
Ba ɗaya.
To me ya faru?
Patient ɗina ya samu sauƙi a lokacin da ake buƙata ne kuma ya ɗora min cutar da bata da magani.
Kada da yake ce min ya samu sauƙi, da ya samu sauƙin ya ce baya son ki kuma.
Haka kuma domin furcinsa da ya fara a cikin hayyacinsa ambaton tsohuwar matar.
Ah, to an dai wannan ne kada ya ɗiga miki hankali ai. Ina zai ganta ma?
Dole hankali na ya tashi domin yanzu ya tafi daji neman ta.
Ya tafi ina?
Daji.
Ki yi haƙuri, sannu. Ki yi haƙuri. Sannu baiwa Allah.
Wayo Allah,
Ki yi haƙuri baiwa Allah. Ki yi haƙuri.
Wayo Allah, likita zan mutu. Wayo Allah. Wayo cikina, wayo Allah.
Sannu baiwa Allah.
Wayo Allah.
Yi haƙuri, nan waɗin maza ba sa shiga.
Ke ba ta sace ba.
Kai haƙuri doka.
Abin da ke so da kai, ka sa ido. Kar ka bar wata alaƙa ta shaƙu tsakanin ta da wannan nasu. Ba yarda da ita ba.
Wayo Allah. Wayo Allah na. Wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah. Wayo. Wayo Allah. Wayo.
Matarka uban me zai kawo ta nan cikin jejin ba ka neme ta a cikin gari ba? Eh? Ina Amina?
Ya na gan ku biyu?
Ai an samu matsala ne.
Matsala kuma?
Ta zubar da jini sosai sakamakon jimawa da ta yi tana naƙuda. Tana buƙatar jini da gaggawa.
Ai kawai ki ba mu ita wata haka.
Haba malam, ya za a yi mata na cikin jinya ku zo ku ɗauke ta bayan kun san jini take da buƙatar ƙari?
Ban fahimce ki ba.
Ai ba za ka taɓa fahimta ta ba.
Amina! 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 Amina!
Ya za ka shigo cikin jeji kana mana ihu kana kiran Amina?
Matata nake nema ni.
Matarka uban me zai kawo ta nan cikin jejin ba za ka neme ta a cikin gari ba? Eh? Ina Amina nan? Ka shigo jeji Kai!
Amina!
Waye baban yaro?
Eh, ga nan.
Congrats, matarka ta haihu ta samu namiji.
Ha, alhamdulillah. To kwaso mana su mu tafi.
Haka ake yi? Tukunna yanzu ko farfadowa ba ta yi ba.
Eh?
Ta Fatima.
A'a.
Yau ke ce a ofis ɗin namu kuma?
Wallahi kuwa.
To me ke tafe da ke?
Wallahi an samu matsala ne in gaya miki. Na karɓi aihuwa ne ɗazu kuma sai nake ganin kamar tana da taɓin hankali. Ko za ki iya zuwa mu je mu ganta?
To yanzu tana ina ne?
Tana leboro.
Ok, to bari mu je to.
To.
Ita dai wannan haihuwar ita ce haihuwar ki ta farko. Bai kamata a ce kin yi kuka ba. Godiya ya kamata ki wa Allah da kika sauka lafiya.
Da wannan cikin gara ɓarewarsa da wannan ɗa da rayuwana gara mutuwa. Gara mutuwa na ya fi mun. Gara.